8 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. 'Yan Najeriya na cike da fargabar yiwuwar fuskantar ƙarancin mai bayan tsanantar takun saƙa tsakanin PENGASSAN da Dangote duk da shiga tsakanin gwamnatin ƙasar. 'Yan takara biyu sun janye gabanin babban zaɓen kamar da ke tafi a watan gobe. Donald Trump na Amurka ya yi iƙirarin cewa a wannan karan yana da ƙwarin gwiwa kan tsagaita wuta a Gaza bayan ganawa da Netanyahu. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. A Najeriya an shiga rana ta biyu baya da ƙungiyar PENGASSAN ta shiga yajin aiki domin nuna rashin amincewa da korar magoya bayanta da matatar Dangote ta yi, lamarin da aka yi tunanin zai haddasa dogayen layuka a gidajen mai a sassan ƙasar, wanda fargabar hakan ta sanya tururuwa wajen sayan man. Gare rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Yajin aikin da ƙungiyar ta shiga sakamakon korar ma'aikata sama da 800 da matatar Dangote ta yi ya fara fuskantar tutsu tun ba a yi nisa ba sakamakon hukuncin wata kotun ma'aikata da ta dakatar da PENGASSAN ɗin daga duk wani yunƙuri na katse samarwa da matatar ɗanyen mai da iskar gas tare da hana su shiga yajin aikin. Sani Abacha direba ne da ke zirga-zirga a jihar Legas.
Ba mai sun kulle, na je na biyu an ce ba mai sun kulle, sai da na tafi wani yanki ana ce gurin Okekoto, a nan na samu irin yan bumburutun nan black market na dan sai na 5,000, shi ya ɗan ƙarasar da ni ma Ikeja ban samu ba, sai da na ƙarasa har wuraren wurin Maryland.
Duk da fargabar da mutane suka shiga da farko, amma abin bai ta'azzara kamar yadda aka yi tunani ba a wasu sassan ƙasar. Magaji Inyas da Ɗahiru Muhammad direbobi ne da ke jigila tsakanin Kano, Jigawa da Bauchi.
Duk wani gidajen mai da ake sayar da mai suna nan suna kan uzurinsu, kuma ko wani farashin ma da ake tunanin za a ƙara, to gaskiya ba ƙara ba.
Idan mayuka da aka samu akwai kayi guda 10, sai ka samu iya guda biyu ne aka buɗe. Ka ɗebo mutane, ga zafi, ga mutane suna taimaka magana.
Masu ababen hawa a jihar Kano su ma wannan batu idan ya yi nisa ka iya tasiri a kansu, ga abin da wani ke cewa.
Gidajen mai suka kasance an ci gaba da gudanar da harkoki na sai da sayarwa. Mu muna tare da Dangote 100% kuma muna fatan Allah yadda wannan dambarwa za ta zo ƙarshe a kwana kurkusa.
Tunda ake wannan dambarwa, ita dai matatar Dangote ta yi gumda bakinta. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, Lagos, RFI.
Ta wani gumurzu da aka yi tsakanin sojin Najeriya da 'yan ta'adda masu ƙoƙarin tsallakewa zuwa jihar Neja a yankin Unashi can a jihar Kebbi ya kashe ɗimbin 'yan ta'adda, kamar yadda majiyoyi ke tabbatar sashen Hausa na RFI. Yayin zantawar wakilin Faruk Muhammad ya buɗa wani ɗan bindiga daga garin na Unashi wanda ya shaidi yadda fada tsakanin 'yan ta'addan da sojin ya kasance, ya ce babu ko soja guda ko kuma farar hula da ya rasa ransa a faɗan, amma an kashe tarin 'yan ta'addan. Lauyoyin da ke kare 'yanci ranar da Amurka ta taso su zuwa Ghana sun bayyana damuwa game da mummunan yanayin da mahukuntan ƙasar ke shaida, wato ke mai da su ƙasashensu na asali, inda suka buƙaci a kare musu da haƙoƙinsu. Victor Cario ɗan Najeriya ne da ke cikin tawagar mutum shida da Amurkan ta kora, ya yi wa sashen Faransanci na RFI ƙarin bayani.
They told us to our face, "We're gonna get you a better hotel."
Jami'an sun yaudare mu da daɗaɗɗen kalamai kan cewar za a ajiye mu a wani otel inda za mu rayu cikin kyakkyawan yanayi. Da muka isa Togo, su yi mana rakiya har bakin iyaka, inda suka tsallaka da mu ta barauniyar hayya, sannan suka ajiye mu waje guda da zummar za su je su dawo domin kula da wasu abubuwa. A nan ne muka lura cewa sun gudu sun bar mu. A yanzu nan da nake magana da ku, ina kallon kaina a matsayin wanda baya kan ka'ida. Ina taka tsantsan sosai, ina gudun jami'an 'yan sanda su kama ni tare da garkame ni a gidan yari saboda ban mallaki takarda ko guda ba.
I don't have no document. They're gonna take me to jail.
Fassarar kalaman Victor Cario. An sake zama jiya Litinin kan shari'ar tsohon firaministan Mali Musa Mara da gwamnatin sojin ƙasar ke tuhuma da ƙalubalantar matakanta bayan bayanan da ya wallafa a ziyararsa ga wasu fursunoni da ke tsare a gidan yari. Ko da yake an sake ɗage wannan zama zuwa ranar 27 ga watan gobe na Oktoba. A ƙasar kamar a halin yanzu 'yan takara 10 ne suka rage a fafatawar da za a yi ta ranar 15 ga watan Oktoba mai zuwa da neman mukamin shugabancin ƙasar, baya da biyu daga cikin mutanen da aka tantance tun da farko suka janye.